Bring back our children.
Ni da sunan Allah mai ƙarfi zan fara bayani mai gafi, in bayyana lamari mai zafi don a ɗauki mataki mai kaifi kan maganar sace iyalanmu. Tsiran Allah da salatinsa ga Rasulullah da iyalansa, mataye har da sahabbansa da suke kare al'ummarsa daga wanda ya so ya fusata mu. Mu ne muka haifo ‘ya'yanmu, muka sha wahala da kuɗaɗenmu, da jikinmu haɗa da tunaninmu, suka tashi cikin addininmu, yau arna sun shammace mu. Burinmu su girma a amfana a ƙasa da jiha kowace rana, su ɗaga mu a harkokin gona, a riƙon addini sai sona su biyo sawun magabatanmu. Ɗa ya zama kaza ba ƙima, a cafe shi caraf ba alfarma, a kasa a sayar ba tsada ma, cinikin bayi typical har ma a hana shi biyar addininmu. An samu rahoton mutum 100, Nasarawa ba mai inkari, a 100 na san da akwai ƙari, don babu mataki tun fari, ba tsari gun cigiyoyinmu. Ran musulmi ya kere Ka'aba, a Kananmu a sace kuma a raba, an san mai yi ba ta baba, maman o'o ce ta saba da ta sace ‘ya'ya a garinmu. Da suwa da suwa fa suke harka a Anambra can in sun ɗauka su raba su cane kai ga naka. Jama'a a Kano sai mun farka daga bacci domin ‘ya'yanmu. An waye gari cinikin bayi ya dawo kullum sai an yi. ‘Ya'ya na musulmi ne bayi, ‘yan yara ne wasu ko shayi ba su kai ba a saida a ƙasarmu. Maman o'o kin ci mutunci, kin raina Kano don ƙasƙanci, kin wa jama'ar mu wulakanci, za mu ɗauki mataki mu san ‘yanci, wannan ita ce doka gunmu. Ba yare ba kuma addini, in an sallah sai dai su gani, ai musu magana ba amfani, ga al'adu launi-launi bayan an gano ‘ya'yanmu. Ya jama'a kowa ya fusata don ya ɗauki mataki mai tsafta, daidai ikonka ka hanzarta, a Kano da Arewa mu hankalta, mu tara mu tsare ‘yanci namu. Mai girma gwamna fawarka, ɗan sanda nuna basirarka, ɗan siyasa nuna muƙaminka, mai hali mai kai wa jihar kawai ina haibar masarautunmu. Sauran jama'a kuma ba hutu, lamarin mu iyo masa katutu, Facebook ba sauran surutu, mu yi fal a jaridu da rubutu sai an ƙwato mana ‘yancinmu. Lauyoyi yau ga ranar ku, ga ranar nuna iyawarku, ga ranar turancin naku, limamai ku yi huɗubobinku kan ‘yan kidnappers a garinmu. Shugaba a ƙasa mai adalci, an ci mana zarafi da mutunci, IG police ba sassauci, gwamnoni kaf na arewanci, fadar sarki ta musulminmu.
'Yan majalisar mu a tarayya, sanatoci kaf mu zamo igiya, alƙalai mu manta da sanayya, jama'ar mu a birnin tarayya ku tsaya kan nemo 'ya'yanmu, sai jan kunne ga iyalanmu, ƙannai 'ya'ya da iyayenmu, mu yi gadin 'ya'yanmu da kanmu. Lungu-lungu mu bi 'ya'yanmu don kar maƙiyi ya ga kukanmu. Ku yi haƙuri kan 'ya'yayenmu, ku yi roƙo jalla maƙaginmu don ya karya muradin maƙiyinmu, ko ya taimaki duk 'yan sandarmu don bin kadun 'ya'yayenmu. Ya al'umma ku yi dafifi duk ku taimaki na marar ƙarfi, satar 'ya'ya da akwai zafi, ko yau aka gansu akwai gafi, da yawansu suna gun maƙiyanmu. Wani baban ba shi kuɗin mota na zuwa gun kotu ya shaidanta, lamarin ya zarce mu jajanta, da kuɗi ya kamata mu hanzarta don an musu illa a gabanmu. Ba ma iya kaiwa a nan bara, ba ma iya duka ko sara, jami'ai ko ne muka tunkara, ko za ku yi aiki ba kara domin gano 'ya'yayenmu. #BringBackOurChildren shi ne takenmu a tumfarin ka faɗa na faɗa, mun musu sharrin social media mai ta sharing izuwa mu gano duka 'ya'yanmu.
Bring back our children.